Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu sauraron mu, har ila yau muna bayanin adalci zamantakewar al'umma. A me adalci a zamantakewar al'umma? Da yawa mutane ba su fahimci ma'anar adalci a zamantakewar al'umma ba. Adalci a zamantakewar al'umma ba shine yanzu misali a ce a cikin kowace al'umma duk mutane zama kuɗin su ɗaya ba ko matsayin su ɗaya ba. Wannan ba shi ba ne adalci. Ba shine misali a ce, kamar misali a ce gwamnati za ta raba al'ummar ƙasa kuɗi, ba shine ta ɗauki 100,000 ta ba kowane mutum ba. Musulunci bai zo da wannan ba. Musulunci abin da yake cewa shine kowane mutum a duba menene ya dace da shi a bashi. Abin da musulunci ya zo da shi kenan, cewa kowane mutum yana da me, yana da abin da ya dace a bashi. Kowane mutum yana da, misali wannan miliyan 1 ne kuɗin da suke isarsa bukatarsa ta shekara, amma yana da 800,000. So da abin da za a cika masa, da za a zo ba shi zakka, zakkar da za a ba shi ne mai, ko gwamnati za ta ba shi gudunmawa, abin za ta ba shi mai 200,000, saboda shi ne zai cike masa giɓinsa na shekara. So da haka idan zai ajiye abinci na shekara da komai bukatunsa na shekara, yana buƙatar miliyan 1 aljihunsa, shikenan. Amma wancan bukatunsa na shekara 300,000 ne, kuma yana 250,000. Adalci shine idan an zo ba da zakka shine za a ce to bukatunka na shekara nawa ne? Gashi. A yanzu nawa kake da su? Gashi. Sai a bashi 50,000. Ba dukkan mutane ya zama ɗaya. Saboda haka mutane sun kasa gane bambancin haƙƙi da kuma abin da yake ba haƙƙi ba, da abin da yake kuma abin da ake cewa lamunin rayuwar al'umma, shi ma wannan akwai shi. To amma haƙƙi a adalcin zamantakewar rayuwa, ko da ke haƙƙi ba masu mu cakuɗa bayanin, yanzu za mu ƙarfafi batun adalci ne gaskiya. Haƙƙi za mu zo nan gaba zan yi bayanin haƙƙi. Adalcin rayuwar al'umma kenan. Kamar yadda Allah bai yi mutane ba bambanci ba, haka ma dole a bukatunsu akwai bambanci. Kamar yadda yesu da bambanci, bukatunsu ma akwai bambanci. Ya yi su daban-daban, dukkaninsu mutane ne, amma ba bambanci a cikin adalcin zamantakewar al'umma tsakanin namiji da mace da yaro da tsoho da babba da jahili da malami da mai mulki da mara mulki, dukkaninsu ba bambanci, dukkaninsu mutane da Allah ya yi su. So da haka idan an tashi tafi da adalcin zamantakewar al'umma, za a daidaita su ne. Kuma dukkan wanda yake a cikin wani al'umma, idan al'umma ce musulma zalla, dukkaninsu haka ne. Idan ma ba musulma ce zalla ba, kamar yadda ƙasashe suke irin su Najeriya, za mu ga kowane mutum yana da haƙƙi, ba bambanci tsakanin Kirista ne, Bihude ne, musulmi ne, duk ba bambanci. Kowanne za a fitar masa da haƙƙinsa daidai gwargwadon adalcin zamantakewar al'umma, ba tare bambanci ba fa tsakanin wannan addini da wannan addinin. Idan ƙasa ce da take da mutane kala-kala, kamar misali a ce baƙi, fari, ja, har la ita ma ba bambanci tsakanin al'umma da al'umma, ce wannan baƙi ne, wannan fari ne, dukkaninsu adalcin haƙƙin rayuwa daidaito suna daidaito. Wannan musulunci haka zo da shi, ba bambanci tsakanin fari da baƙi, ba bambanci tsakanin ja, ba bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, ba bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi, za a da mai mulki da wanda ake mulki, dukkaninsu gaba ɗaya kaf dole a daidaita su a cikin dukkan abin da yake ya shafi rayuwar al'umma ta ƙasa. Ubangiji kai hatta da wanda muke gaba da shi, misali ta yi wannan yana da mazhaba kaza ko yana da aƙida kaza wacce muke ki, idan mun tashi adalcin al'umma dole mu daidaita shi da saura, ba mu da haƙƙi mu ci abin nan. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada gaba da mutane ta sanya ku ku ƙi yin adalci. Ai da lahu aqrabu littaqwa, ku yi adalci shine fi kusa da kawa, ma'ana shine takawa. A gani? Kuma duk wanda baka yi mishi adalci ba, ko da ba musulmi ba ne, Allah zai riƙe ka da zunubin wannan, kuma zai azabtar da kai akan wannan. Bai kamata bai zamanto an ware 'yan mowa da 'yan bora kamar yadda muke gani a ƙasashe daban-daban.
Daga an ware 'yan mowa, an ware 'yan bora. Misali, shugaban ƙasa zai ji an kashe wasu mutane a ƙasarsa, sai banza da maganar. Amma da za a kashe ɗansa, sai duk alƙiyama ta tashi. To yana nuna rashin adalcin shugaban ƙasa kenan. Amma in za a taɓa wani ɗan al'umma, ya ji daidai da an taɓa da ƙaninsa ko wansa ko matarsa ko ɗansa, to shikenan, wannan adalcinsa ya tabbata kenan. So da haka, ko kuma an taɓa ƙabilarsa ne zai tashi, ko kuma an taɓa jam'iyyarsa ne zai tashi, ko duk irin wannan misalai ne. Wannan yana nuna cewa shugaba bai dace da shugabanci matuƙar ya nuna fifiko da bambanci tsakanin na kusa da shi na jininsa da wanda ba na jinsa ba, ko tsakanin 'yan ƙungiyarsa, ko tsakanin 'yan siyasarsa, ko tsakanin irin wannan. So da haka musulunci ya zo da dukkan wa'annan a mafahim, wannan ma'anoni, domin ya kafa su cikin al'umma. Bai bambanta tsakanin Salmanul Muhammadi, ba Farise, ba Irani, da Miqdad wanda yake baƙar fata, wanda babarsa baka ce kuma shi ma baki ne shi Miqdad, ko Ammar wanda yake shi ma haka babarsa Sumayya. Bai bambanta su ba da wanda yake Ali bin Abi Talib, wanda yake dan uwan manzon Allah ne, ba Quraishi. A cikin adalci ya daidaita su daidaito, babu wani bambanci a ciki. Kuma har ila yau za mu ga cewa irin wannan dan uwansa yayi wannan, Imam Ali yayi wannan, bai bambanta Muslim Aqil ba, dan uwansa da wanda yake mai na nesa, Balarabe da zai zo daga wani kawai, duk bai bambanta su ba. A kyauta kowanne an bashi da abin da yake buƙata. Adalci shine wannan. Adalci a wajen rabon bukatu, bukatun mutane za a kiyaye. Adalci wajen haƙƙi daidaito ne, ba bambanci. Haƙƙi shi wannan ba shi da bambanci, kowa duk ɗaya ne. Adalci a wajen haƙƙin rayuwar mutane da 'yancin rayuwar shi ma ba bambanci, duk ɗaya ne. Adalci wajen ba su ilimi, magani, duk irin wannan ba bambanci. A waje ɗaya ne yake da bambanci, shi ma kuma shi ma sunansa adalci. Shi ne ba kowa abin da yake buƙata wajen tattalin arziki. Ya buƙatar 50 a bashi, buƙatar 100 a bashi. Ba adalci shine ka ba kowa 100 ba, ba haka ba ne. Adalcin zamantakewar rayuwa kenan da musulunci ya zo da shi. A komai sai daidaita su, a haƙƙi da komai sai daidaita su. Nan akwai abin da yake taimako ne na al'umma da zai zamanto an yi la'akari da wani abu, lamanin zamantakewar al'umma. Wannan za a yi ne daidai gwargwado. Wani lokaci za mu ga alamani akan duba wanda ya fi muni sai a yi. Misali, A suna buƙatar titi, B ma suna buƙatar titi. To nan shugaba sai duba wanne ne ya fi zama larura, sai a fara da shi. Idan za a yi duka biyu a yi tare, amma idan ɗaya ya fi larura to sai a duba wanda ya fi larura, domin al'umma tana dole a kiyaye abin da yake aulawiyya, wanda ya fi muhimmanci, sannan wanda ya fi muhimmanci, sannan wanda ya fi muhimmanci. Ba abin da ya fi ilimi muhimmanci a cikin al'umma. Wannan shine farko. Duk inda aka motsa, ilimi shine farko. Idan da za a ce da a kashe wa ilimi da a kashe wa lafiya, farko ilimi shine asasi. Na'am, sai da lafiya kuma za a nemi ilimi ta wani ɓangare, wasu za su iya cewa wannan, amma da za su fi buƙatar juna, to ilimi ya fi ƙarfi. Na'am, dole ne lafiya ma a kiyaye ta, ko babu ƙasar da kula da lafiya zai gagare ta. Wannan wani abu ne sananne, ko ilmantar da mutane. Ilimi shine matakin farko, sai lafiya ta biyo baya, abin da ya shafi likitanci, sai kuma gyaran abin da mutane za su rayu a kai na titi, ruwa da sauransu, wutan NEPA da sauransu. Sannan kuma har ila yau, na'am, idan wayannan abubuwan ba za su yi ba, ilimi ba zai yi ba sai da su, to dole a gyara su mana, a fara da su. Muhimmi dai shine a duba wanne ne ya fi zama asasi idan da sun haɗu, kamar yadda kowane ɓangare dole a kiyaye shi domin kiyaye rayuwar ɗan adam a cikin al'umma. Dukkanin mutane yan uwa ne a cikin wannan yanayi a ma'anar adalcin al'umma. Kamar yadda kake so a yi ma, dole kai wa ɗan uwanka. Idan ka zamanto ka ne wa ɗan uwanka abin da ba shi kake wa kanka ba, to tabbas ka tashi daga cikin muminci, ka ma tashi daga cikin musulunci, amma musulunci da ma'anarsa ta akhlaq, ba musulunci da ma'anarsa ta addini ba. Yawa a gane, wani lokaci za a ce mutum ba musulmi ba ne, ma'ana abin na kama ce idan ba musulmi ba ne, ka ƙoshi maƙocinka yana jin yunwa, ka yi kishi, ka sha ruwa ka ƙoshi yana cikin kishirwa, ka sa tufafi shi kuma yana cikin tsareci, ba shi tufafin da zai sa, ko kuma kana farin ciki shi yana bakin ciki, ko kana bakin ciki shi yana farin ciki, wannan ba makoci ba ne, ba musulunci ba ne, ba musulunci da ma'anar sam sam ba hali ne Na musulunci ba, kuma a ranar lahira zai iya zamanto a barzakh mun ya mutu ya zamanto masa bala'i. So da haka dole ne mutum ya ji cewa yana da wani nauyi kenan a kan kansa, a matsayinsa na shugaba ne ko mabiyi, a matsayinsa na makoci ne ko dan uwa, a matsayinsa na uba ne ko ɗa, a matsayinsa na aboki ne ko maki. Duk matakin da kake da shi dangane da wani, akwai matakin da aka ce ka ɗauka dangane da shi na wajen kiyaye haƙƙinsa, kuma ba a yadda ya zamanto baka kiyaye wannan haƙƙin nasa ba. Saboda lokaci zan dakata a nan, zan ci gaba in an jima da ɓangare na biyu na wannan bayani na ma'anar adalcin zamantakewa al'umma a cikin society. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.